Masu bibiyar mu, ma'abota bibiyar labaran kokowa, a yau mun kawo muku cikakkun jadawalin tsarin da aka yi na kokowar ta shekara ta 2024 wanda za ta gudana a babban birnin Dosso. Jadawalin da za a ɗauki kwana 7 ana fafatawa, wato jihohin da za su fuskanci jihohi a tsawon kwana 7 da za a yi ana ɓarje gumi tsakanin jihohin guda takwas. Wanda an fidda jadawali tsakanin kowace jihohin da za su fafata da juna. Ga sunan jadawalin kamar haka.
Jama'a, assalamu alaikum. Ga yadda tirage ya bada. Première journée, Diffa Tawa. In Allah ya gwada mana, asibiti da sahe. Gobe asibiti in Allah ya gwada mana. Deuxième combat, Agadez Tillabéri. Troisième combat da marece, Maradi Zinder. Niamey Dosso. Le dimanche, in Allah ya gwada mana, ran Lahadi, Niamey Agadez da sahe. Combat ta biyu, Diffa Maradi. Da marece in Allah ya gwada mana, Dosso Tillabéri. Tawa Zinder. Troisième journée, lundi, Maradi Tawa, premier combat. Deuxième combat, Tillabéri Niamey. Le soir, da marece, Zinder Diffa, Agadez Dosso. Quatrième journée, in Allah ya gwada mana, ran Talata, Zinder Dosso tun da sassahe, premier combat. Tawa Tillabéri. Da marece, Niamey Maradi, Agadez Diffa. Cinquième journée, Zinder Niamey, premier combat. Deuxième combat, Maradi Dosso. Da marece, Diffa Tillabéri, Tawa Agadez. Sixième journée. Sixième journée, Agadez Zinder, premier combat. Tillabéri Maradi, deuxième combat. Da maraicen Allah ya gwada mana, Dosso Tawa, Diffa Niamey. Septième journée, Dosso Diffa, premier combat. Première rencontre. Deuxième rencontre, Niamey Tawa. Da maraicen Allah ya gwada mana, Tillabéri Zinder, sai Maradi Agadez ke rihewa. Salamu alaikum.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji dai, wannan su ne jadawalin da aka tsara yadda za a gudanar da kokowar tsawon kwanaki 7 na kokowa, kafin daga bisani kuma kwana 2 za a tsayar da duk wasu wanda suka faɗo, a fara gumurzu tsakanin masu rai wanda ba su faɗi ba. Kokowar dai ta zo da sababbin tsare-tsare da dama wanda ba za mu iya cewa komai a kai ba sai wanda ya ziyarci wannan wasa. Za ku ga tsare-tsare da aka yi na musamman domin a inganta wannan kokowar mai ɗimbin farin jini ga idan al'ummar Nijar da ma kewayen wasu ƙasashe wanda suke makwabtaka da Nijar. Baya da haka, an yi sababbin tsare-tsare wanda ya shafi harkokin kokowa gabaki ɗayanta, wanda kuma an yi wasu tsare-tsare wanda duka wannan tsare-tsaren an yi su ne domin a inganta kokowar, haka zalika ta ƙara zahi, ta ƙara kima da daraja ga mutane wanda suke bibiyarta. Baya da haka kuma an tsagaita lokuta wanda ake yi, wanda ake fafatawa. Bayan haka, duk wani ɗan kokowa wanda ya kayi da wuri-wuri, wato ba ɓata lokaci, akwai wasu fuwan wanda ake ware mishi wanda daga bisani za a ƙara ma jihar shi. In aka kammala kokowa, za a yi lissafin kasafin wannan fuwan ƙin wanda ɗan kokowa ya tara ma jihar shi. Daga bisani kuma za a fidda jiha wadda za ta ci kofi. Akwai tsare-tsare wanda har ila yanzu ba za mu iya bayyana muku su ba har sai kun je kun kalli wannan wasan. Kamar yadda muka yi muku alkawali, za mu kawo muku cikakken wasan a tashar mu ta Zinder TV Bentcat. Kamar yadda aka saba, za mu kawo muku shi direct a lokacin da ake fafata shi. Ku dai masu kallon mu da sauraron mu, kada ku mance ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin ku samu damar samun sababbin bidiyoyi da zarar mun ɗora a kowane lokaci, musamman ma na kokowan nan da za a fara a ranar gobe Asabar idan Allah mai kowa mai komai ya nuna mana dare da lahiya. Shin a tunaninku wannan kokowar ko kuma wannan sabarƙin takobi kenan za ta fita daga cikin jihar Dosso ko kuma za ta zauna a mazauninta, duba da yadda aka zo har gidan sarki za a yi wannan kwamɓalar?
Kuma a hasashen ku, wani ɗan kokowa ne kuke ganin zai iya sankame wannan kokowar, wato kofin nan da za a fafata, wato takobin nan da za a fafata a wannan karo na 45 a jihar Dosso?